Potiskum a tarayyar Najeriya, wanda ya ce yana son a bashi ƙarin bayani game da irin rawar da Nijar ta taka a lokacin yaƙin Biafra. Don amsa wannan tambaya taka, ta wayar tarho na tattauna da wani ƙwararre da ya gudanar da bincike akan wannan yaƙi na Biafra, wato Dr. Muhammad Daguzu Umate, masani akan hudar ƙasa da ƙasa da diplomasiya, ɗan Najeriya wanda yanzu haka yake a hukumar raya kogin Isa ta ABN a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Ga kuma abin da yake cewa.
So in za a yi magana akan abun da Niger ta yi ma Najeriya, za mu yi kashe ta a fannin uku: ta fannin diplomasiya, ta fannin gudmawa na makamai da sauransu, da ta fannin jama'a. So in an zo ta diplomasiya, so Diori ya yi tafiya musamman zuwa Birtaniya, ta nuna ma Birtaniya ke abun da kasan Faransa, saboda kasan Faransa ta goyi bayan Biafra, da su Ojukwu suna fada ba haka ba ne. Ya je a assembly nasu, har ya ga prime minister nasu, ya na muska ai abun nan ba haka ba ne, abun da ya faru ga ta fannin mulki ne. Ta ɗaya. Da na biyu, shi General de Gaulle na Faransa ya tambaya, ya gaya ma Diori ke a Diori ya kamata ya bada a Niger saboda sojin Biafra su zo su yi farma ma Nigeria, a yi amfani da ƙasar Niger. Shi Diori ba yarda da wannan ba.
Wato shugaban ƙasar na wancan lokaci, Diori Hamani, bai yarda da shawarar da Janar de Gaulle bai bada cewa sojojin Biafra Nijar ta mara masu baya a wannan lokaci.
A bai yarda ba kwata-kwata. E, shi Diori da aka tambaye shi ma, akwai ɗaya akan ya yarda ke Biafra a ƙasa ne. Saboda kun tuna, shi General de Gaulle ya sa shi Umar Bongo ya taimaka ma Biafra, saboda yawanci makamin da ana kama Biafra ana ɗaukan su daga Gabon ne, sai a kai shi ta Gine Biso, daga can sai a kai ma Biafra. Shi Cote d'Ivoire shi ma sun yarda da Biafra, duka wannan France ta sa su, amma shi Diori bai yarda da shi ba, yace shi ba zai iya yarda da abun da shi de Gaulle ya gaya mar nan ba. De Gaulle ya ce mato ya kamata Biafra su buɗe base nasu a nan.
Wato ya ce masa Biafra su buɗe sansanin soja a Nijar, ya gaya wa Diori kenan.
Eh, haka ne.
Amma Diori bai amince ba.
Diori bai amince ba. Yanzu wannan kaɗan ne ta gefen diplomasiya, rawan da Nijar ta taka a yaƙin Biafra. Yanzu in mun zo ta yaƙin makami, a wancan lokacin da aka fara yaƙi, yawanci manyan ƙasashen duniya masu sayar da makamai sun sama Nigeria a takunkumi. So bayan da za a yi a samu makamai. A wancan yaƙi shi Ojukwu ya yi tanadi sosai a wancan yaƙi. Ya tara makamai, hatta da jirage ma. Jirage suna tashi tun daga Enugu har su zo Kano, suna bombarde a arewa.
Suna ruwan wuta.
Saboda ba makamai.
To waya ba su makamai a lokacin, su 'yan arewaci masu yaƙi da Biafra?
Yawwa, a wancan lokaci da yaƙi ta fara, sai Hassan Katsina, shine gwamnan arewa a wancan lokaci, ya tura tawagansa zuwa Niamey. A cikin tawagan nan akwai Ali Akilu, shine secretary na Government House na arewa. Sai a ciki akwai Mamman Bashar, shine sarkin Daura. Mamman Bashar ya yi aiki da Sardauna. Shi yana nan kaman connection ne tsakanin Sardauna da Diori. Sai da Colonel Adowali, shi soja ne. Suka zo suka tarar da na protocol na Diori. Sai sun ga shi President Diori, sun ce ga abin da mai gidansu ya tura su, saboda ba su da makamai a wancan lokaci. Sai Diori ya ce musu, to mun ji, za mu saya makamai, za mu kawo muku. Sun ce su ba su su koma gida haka ba tuna ba su da makamai.
Sai President Diori ya kira Sani Sunna Siddo.
Kana da Sani Sunna.
Shi a wancan lokaci shine chef d'état major fadar mulki na Diori, na presidency kenan. Sai ya gaya musu dukka makamen da suna cikin rumbun sojojin Niger a ɗiba a cika cikin motoci. Sa'an da na yi ma a wancan na yi ma tambaya shi Isa Bube, ya ce mini tare da shi aka loda dukkan makamen nan, duk makamen da ya riga Niger, in ba wanda yana hannun soja ba, duka aka kwasa aka cika cikin motoci. Daga can aka ke Sokoto. Daga Sokoto sun buɗe aerodrome, daga can ne ana ɗeban makamen nan ana ke musamman a dagan yaki.
Wannan yaƙi da aka yi, kamar akwai sojojin Nijar da aka sani sananni waɗanda suka yi tasiri, suka ci garuruwa, suka yi yaƙi sosai a Biafra, waɗanda suka nuna bajinta?
Eh, za mu koma akan sojojin nan. Bari gama na makamin nan, yadda shekarun da aka ɗauka na makamai, zan dawo akan sojoji ma. Manyan makamai su ana kawo su ta teku ne. An kawo su a Abidjan, sai a kawo zuwa a Wagadugu, sai an kawo Niamey, sai a kai su. So kana makamai ana kawo su da jirage ne, an kawo ana sai a Liège, an kawo Niamey, sai a kai su Nigeria. So yanzu in an zo ta ɓangaren sojoji, sojin Niger ba su je officially ba. Kai gashi an tura sojoji yadda aka yi yanzu a yaƙin a Boko Haram. Kusan yaƙin Boko Haram an tura sojoji, Niger ta ba da gudumawa. Amma sojojin Niger ba su ba da ba. Amma abun da aka yi, an rufe ido, duk wanda ya da sojojin suna so zuwa, sai su je su yaƙin su.
Wato kamar ba a ba da sojoji ba, makamai aka ba da, amma an yi kira ga duk wanda zai iya zuwa ya je ya ba da gudunmuwa daga Nijar zai iya taya kenan? Kana nufin haka kenan?
Yawwa, a cikin sojoji ma.
Akwai kuma waɗanda aka samu cikin sojojin haka da suka tafi?
Akwai su da yawa, saboda na yi ma interview ma ɗan uwan shi Sani Sunna Siddo, sai ya gaya mini ke ga wata rana yana tare da uwansa, sai ya ce mar ga wannan sojoji, ya na mar sojoji wanda suka je yaƙi suka dawo bayan yaƙi. Sojojin Niger sun je, amma ba su je officially ba. Da suka je ma, uniform da suka yi amfani da shi duka uniform na Najeriya ne.
Wato sun je, amma a hukumce ba a bayyana ba aka ce sun je.
A ba bayyana ba.
Kuma Sani Sunna su daina ɗaya daga cikin waɗanda suka je ko bai je ba?
A shi bai je ba, shi dai makame ne wanda yana saya. Shi makame ne ya dinga saya makame. Shi ne ma ya buɗe ma hanya ma sojoji su je. So dukka wanda suna cikin nan yanzu an ɗauke su kamar 'yan Najeriya ne. So yawancin sun je sun yaki. Ya wancan lokaci ma har Diori ya sa Mamman Gawo aka yi Najeriya da Niger daidai suke. Duka wannan kamfen ne aka yi saboda a tura mutanen Najeriya a Niger da sojoji da civilian. Civilian sun je ana train nasu a can, sai a kai su filin daga.
Dr. Muhammad Daguzu Ummata kenan, masani akan hudar ƙasa da ƙasa da kuma diplomasiya.
Ku dai dubi batun ganau da kyau, yara da na maku.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen.